Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin dukkan halitta baki ɗaya. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman, wato shirin Barka da Sallah. Kamar yadda kuke gani, yau take sallah. Sunana Hussein Bashir Ahmad, wanda zan jagoranci shirin. A wannan shiri na Barka da Sallah, shiri ne da zai ba ku dama ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri ta hanyar aiko mana da saƙonninku mu karanta ta shafin da kuka saba aiko mana. Haka zalika kuma za ku iya shigowa kai tsaye ta cikin wannan shiri ta hanyar kiran mu a lambobin wayar da aka saba. Amma kafin nan, a nan ɗakin gabatar da shiri, kamar yadda za ku iya gani, ina tare da baƙuncin baƙi matasa guda biyu da za mu tattauna da su akan al'amuran da suka shafi shagulgulan sallah. Su ma kuma daga bisani mu ba su dama su isar da saƙon barka da sallar su ga 'yan uwa da abokanan arziki. A hannun damata ina tare da Bukhari Balarabe Yusuf, wanda muke tare da shi a daidai wannan lokaci. Malam Bukhari, muna maka barka da sallah.
To, an sawa barkan ka, Malam Usaini.
A ɗaya ɓangaren kuma ina tare da Ammar Habib Mustapha. Malam Ammar.
To, Malam Husaini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da fatar an yi sallah lafiya. To, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda na faɗa muku a farkon gabatarwa, wannan shiri na musamman kuma shirin ku ne, shirin Barka da Sallah, wanda za mu ba ku dama ku shigo kai tsaye ba tare da wani shamaki ba domin isar da saƙonninku na barka da sallah ga 'yan uwa da abokanan arziki. Muna addu'ar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi ibadunmu, waɗanda suka yi aikin hajji suka sauke farali, Allah ya karɓi ibadunsu da aka gabatar, Allah kuma ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, Allah kuma ya dawo da su ƙasashensu lafiya, ya amfanar da ƙasashensu addu'o'in da aka yi a waɗannan bagirai masu mahimmanci da albarka. Mu kuma da ba mu samu halarta ba, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna mana lokaci kuma ya karɓi ibadun da muka yi a nan da sauran wurare. Masu lafiyar mu, Allah ya ƙare su da lafiya. Marasa lafiyar na gida da na asibiti, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yaye musu dukkan cututtukan da ke damun su. Haka zalika waɗanda ake bukukuwan sallah, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa an yi ko kuma za a yi bukukuwan sallah lafiya. Sannan kuma masu ƙoƙarin cin nama irin su Malam Ammar ko Malam Bukhari ne, za a kiyaye, za a ɗan san makamancin abin da ya kamata a ci. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, bari in ba Bukhari Balarabe dama isar da saƙon barka da sallah shi kafin in dawo kan ɗaya baƙon na. Malam Bukhari, masu kallo za su so su ɗan ji saƙon barka da sallah da za ka fara isarwa, sannan daga bisani mu fara tattauna abin da ya ɗan zaunar da mu a wannan wuri.
To, alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala nabi. Da farko dai ina miƙa godiya ta musamman ga wannan gidan rediyo Talabijin Afirka wanda ya bani wannan babbar dama, ya bani wannan aron wannan lokaci. Ina miƙa gaisuwa ta ƙwarai da gaske da kuma gare ka kai tsaye, Malam Usaini, babban jagoran shiri na al'adu da kuma
barka da sallah
na wannan gidan TV na Afirka mai albarka. To, da farko dai kai tsaye muna miƙa godiyarmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya maimaita mana wannan sallah mai albarka, wadda tana ɗaya daga cikin abubuwa ko kuma in ce shagulgula na musulmai da ke duniya baki ɗaya. Muna godiya, Allah maimaita mana tabbaɗin baɗaɗa, kuma ya ba mu iko na yi masa biyayya da kuma abin nan abubuwan da suka dace a wannan rana da kuma abubuwan da ya hane mu, ba mu ikon guje su.
Amin.
Kai tsaye dai muna miƙa saƙon gaisuwa ko kuma ce barka da sallah zuwa ga ƙasarmu Najeriya da shugabanninta da mutanenta da 'yan uwa da abokan arziki da kuma wanda Allah bai ba mu ikon ambatan sunayensu ba, iyayenmu da ƙannenmu da yayyai da dai sauran jama'a na ƙasa baki ɗaya. Ina godiya da wannan dama da ka bani, Malam Hussein.
To, ni zan baka dama ta minti 1 ka isar da saƙon gaisuwa ko da mutum biyar ne Ko mutum 10, amma kada su kai yawan mutanen Kano.
To insha Allah.
To shikenan.
Ina godiya Malam Usaini da wannan dama. Farko dai gaskiya ina jaddada miƙa saƙon gaisuwa ta ga shi mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma gwamnan jiha ta, wato gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari.
Na'am.
Sai kai tsaye ga jama'a ko in ce al'umma na jihar Funtuwa da ke Katsina, ƙaramar hukuma a jihar Katsina.
Na'am.
Sai mahaifina Malam Balarabe Yusuf, sai kuma mahaifiyata Rabi'atu Usaini, sai antita Talatu Abba da kuma ƙanin mahaifina Salihu Yusuf.
Na'am.
Sai kakata wadda ta ragu cikin ƙwara huɗu gaba ɗaya na
Ga wato babbar uwar gida kenan.
Babbar uwar gida kenan.
Na'am.
To ina miƙa saƙon barka da sallah da fatan.
Lallai da ka yi tuya ka manta da albasa.
Gaskiya ne.
Ba a gaida uwar gida ba akwai jan aiki.
Akwai jan aiki.
To muna godiya sosai Malam Bukhari da saƙon barka da sallah da aka isar ga sauran 'yan uwa da abokan arziki. Idan na dawo ta ɓangaren Malam Ammar Habib Mustapha, shi kuma za mu so mu ji waɗanda yake ƙunshe da su, amma na san 'yan ƙwarya-ƙwaryen jama'a za ka yi kai ma kada ka yi na.
To.
Bari mu baka dama a ɗan takaitaccen lokaci waɗanda za ka isar da saƙon barka da sallah gare su.
To, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi ghurul mayamin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, da farko dai ina miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji maɗaukakin sarki, da ya bani ikon halartar wannan lokaci mai albarka, wato lokacin Idi babba. Ina masa godiya sosai domin cewa da yawa wasu sun ci burin su ga wannan rana ta sallah ko kuma ranar da ta wuce jiya kenan, ranar Arfa. To Allah bai ba su iko ba, amma cikin ikon Allah yau gashi da ni da Malam Hussein da Malam Bukhari da gashi Allah ya ba mu iko, muna cikin farin ciki.
Kuma muna fatar Allah ya nuna mana tabaɗin baɗaɗa ya lullunka mana.
Yawa. To ina matuƙar miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan a ɓangare na biyu ina taya 'yan uwa da abokan arziki murna su ma da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna musu wannan rana ta ranar Idi mai albarka.
Na'am.
Kamar yadda Malam Hussein ya faɗa, yau take sallah. To alhamdulillah, Allah mun gode ma. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah ni ma zan miƙa gaisuwa ta. Na san dai ba za su wuce yawan mutanen Zamfara ba.
Au, baka gama ba dama tun ɗazu?
A to ai ban ma fara ba.
To.
To.
Bari ka dai gaida ko da mutum biyu ne.
A to sabida to amma dai Malam Bukhari bara in je kawai tunda kana kallo na.
Zai fi.
Da farko gaskiya dai zan fara miƙa gaisuwa ta ne ga iyayena. Ina miƙa gaisuwa ta ga mahaifiyata Hajiya Rabi'atu Muktar. Sannan ina miƙa gaisuwa ta ga yayana Ishaq Habib Mustapha da Sa'id Habib Mustapha da Amin Habib Mustapha da dukkanin yayyena waɗanda ba zan iya jero su ba sabida ƙarancin lokaci. Sannan a gefe na biyu ina miƙa gaisuwa ta ga babban malamina wato Dr. Abdallah Usman Umar Gadon Ƙaya. Ina fatan ya yi sallah lafiya, da kuma ɗan uwana wanda ba zan manta da shi ba, shi ma haka yana gida Najeriya, Mus'ab Muhammad. Ina fatan shi ma ya yi sallah lafiya. Sannan ina miƙa gaisuwa ta ga dukkanin mutan Kano zalla babbar Hausa, ko da me ka zo an fi ka. Dukkan mutan Kano ina yi musu barka da sallah.
To ya isa. Ai ka ce duka, ba sai ka ƙara wasu ba.
To ai Malam Hussein
Ka ce duka, ba sai ka ƙara janyo wasu ba.
amma iya Kano na tsaya. To su kuma mutanen mu fa?
Suwa?
Ah, to
Ai ka gama. Ka gama.
Ai akwai.
Shikenan, to ni ma ai zai za a bani damar in gaida na ko.
To shikenan, a gurguje Malam Hussein, da abokanan karatu wayanda muke ƙasar Sudan, dukkanin su ina musu barka da sallah.
'Yan Kano ko 'yan
A ai duk gaba ɗaya abokanan karatu na ce duk gaba ɗaya mutanen duniya wanda muke karatu da su da ma mutan duniyan gabaki ɗaya, duk ina musu barka da sallah.
Hadda 'yan To shikenan.
An gaishe ka, Allah ya sa a samu wata dama da zan dawo gare ka nan gaba. Sai kuma mu ji yanzu dai na dai san ka gama gaida Kanawa kakaf ɗinsu, sai mu ga kuma akan wa za ka koma. Ba za dai ka ce ka manta da wani ba, don ka riga ka gama gaida su. Masu kallon mu, kada ku manta, kamar yadda muka gabatar muku a farkon gabatarwa, wannan shiri naku ne kuma domin ku, wanda za ku iya shigowa kai tsaye yanzu haka a cikin shiri ta lambar wayar da kuka saba kira don tattaunawa akan abin da ya shafi ko kuma ku isar da saƙon barka da sallah a daidai wannan lokaci. Bari in yi amfani da wannan damar nima in isar da saƙon barka da sallata ga al'ummar tarayyar Najeriya da jamhuriyar Nijar da Kamaru da Chadi, musamman masu kallon mu a wannan tasha ta Africa TV. Muna miƙa muku saƙon barka da sallah da fatan alkhairi a dukkan lokutan naku, lokuta da kuke ba mu da kuma jajircewa da kuke yi wajen ganin kun ba da haɗin kai domin ganin wannan shiri ko kuma wannan shirye-shirye da muke gabatar muku sun samu karɓuwa a gare ku a wannan tasha taku ta Africa TV. Idan kuma na dawo tarayyar Najeriya har ila yau, bari ko in ƙara dai koma jamhuriyar Nijar, ina gaishe da Lukman Muhammad Rabi'u abokina. To amma bari mu ji ga wani akan layi.
Hello.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Malam Usman, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam Usman kar. To mun rasa wannan kira na Usman daga tarayyar Najeriya. Ya so ya shigo ya ba da saƙon barka da sallar nashi. Na ce ina gaishe da Lukman Muhammad Rabi'u daga Niyami na jamhuriyar Nijar. Idan muka koma Dogon Daji kuma har ila yau a can jamhuriyar Nijar, ina gaishe da Sabi'u Muhammad na Dallol FM, waɗanda suke ta bibiyar mu ba dare ba rana a wannan tasha taku ta Africa TV 3. Sannan idan mun tsallako tarayyar Najeriya, ina gaishe da mahaifina da ƙannena da iyalansa, amma ga wani akan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, Malama Maryam. To mun rasa. Assalamu alaikum. Mun rasa Maryam, da fatar za a sake kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na barka da sallah. Ina gaishe da mahaifina da ƙannena da iyalansa da fatar su ma sun yi sallah lafiya. Haka zalika ina gaishe da yayarsa ita ma da iyalanta da fatar ta yi sallah lafiya. Ina gaishe da mai girma Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Ibrahim Bello, da fatar ya yi sallah lafiya. Haka zalika ina gaishe da yayata Aina'u Bashir, ita ma da fatar ta yi sallah lafiya da 'ya'yanta da kuma iyalanta. Haka zalika ina gaishe da Hajiya Ummu Aliyu Gusau da fatar an yi sallah lafiya. Haka zalika kuma idan mun koma a garin Damba a Gusau, ina gaishe da Shamakin Damba, Alhaji Lawal Sanusi Shamakin Damba, da iyalansa, shi ma da fatar an yi sallah lafiya. Idan mun dawo jihar Kaduna tarayyar Najeriya, a garin Rigasa ina gaishe da Malam Suleiman Abubakar ko kuma Malam Suleiman Sani, shugaban makarantar Madrasatu Imaduddin Islam wa Tahfizul Qur'an da ke layin Dan Madami a garin Rigasa na tarayyar Najeriya, jihar Kaduna. Ina gaishe da abokanai karatu da 'yan uwa, maƙwabta da makamantansu da sauransu, duk da fatar an yi sallah lafiya. Sardaunan matasan kuncin Kalgo, Murtala Utaka, kai ma ina gaishe ka da fatar an yi sallah lafiya. Shafi'uddin Muktar daga jihar Sokoton tarayyar Najeriya, ban manta da kai ba, ina maka fatan alkhairi da fatar an yi sallah lafiya. Zainab Muhammad jihar Katsina tarayyar Najeriya ko kuma Zainab Muhammad Tasi'u jihar Katsina tarayyar Najeriya, ban manta da ke ba da fatar an yi sallah lafiya da mahaifin naki Alhaji Muhammad Tasi'u jihar Katsina tarayyar Najeriya. Haka da zalika ina gaishe da yayan nawa, wato Sadiq Bashir Matazu a jihar Katsina tarayyar Najeriya. Kazalika dai har ila yau ina gaishe da shugaban ƙaramar hukumar mulkin Matazu da kuma mai martaba sarkin Matazu da fatar an yi sallah lafiya.
Ah, ba duka zan yi ba. Ai zan numfasa.
Eh, to ina.
To amma bari mu ɗaga ga wani akan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Malam Muhammad.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da shigowa shirin Barka da Sallah na Africa TV 3.
Masha Allah.
Alhamdulillah, kana da damar da zaka isar da saƙon barka da sallah ga 'yan uwa da abokanan arziki domin
Alhamdulillah, ina gode ma Allah subhanahu wataala da ya kama wannan lokacin da muka gabatar da wannan sallah a wannan shekara.
Na'am.
Muna fatan ibadu da muka gabatar Allah ya karɓa mana subhanahu wataala.
Amin. Na'am.
Kuma ina
Malam Muhammad, ba mu ji ka ba.
Na alhamdulillah, na gode Allah subhanahu wataala da Allah ya kawo mu wannan lokaci.
Na'am. To ina ganin akwai matsala a layin Malam Muhammad da yake kiran mu, kuma muna godiya da wannan shigowa da ya yi a cikin wannan shiri na Barka da Sallah, da dukkan 'yan uwa da suke ƙoƙarin shigowa cikin wannan shiri, su ma ban manta da su ba. Muna godiya sosai da fatar an yi sallah lafiya. Kafin in maida abin magana zuwa gare ka, akwai gaisuwa guda ɗaya ta musamman. Ka san an ce ja da baya ga rago ba gajiyawa ba ne, sannan kuma shiru-shiru ba tsoro ba ne, gudun magana ne. Ba a manta ba ne, an fara gaida sauran ne, share fage ne.
To amma ni Malam Hussaini ma har na san wanda zai gaisar ma Bukhari.
A'a. A'a, kar kai azarbaɓi, kar kai azarbaɓi, amma bari mu ɗaga waya da ke nan tattare da mu.
Numfashin shi.
Assalamu alaikum. To ina ga wannan shi ma mun rasa shi yau, akwai kila a cunkoso a layin namu, ka san yau take sallah da makamantansu. Kafin in gaida Safiya Lawal Sanusi in miƙa mata saƙon barka da sallah, bari in dawo bakin in maida abun magana ga Malam Bukhari. Malam Bukhari, yau take sallah. Waɗanne irin shirye-shirye ake yi domin ganin an isar da saƙon barka da sallah ko kuma kira da za a yi ga sauran 'yan uwa da abokan arziki da fatan alkhairi musamman a wannan rana ta sallah?
To alhamdulillahi, da farko dai shirye-shirye na sallah shiri ne wanda ba a rana ɗaya ake yin sa ba, musamman gabatowar sallah. To gaskiya dai akwai bambanci tsakanin shiri wanda muka saba yi a gida da wanda muka zo muka tarar a nan ƙasar Sudan.
To ga wani akan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, kana ta Malam Muhammad.
Da na mana barka da sallah.
Na'am. Ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka, sauti yana dawowa.
Na'am.
Ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka sai ka ji mu ta waya.
To.
Madalla. Ka ci gaba. Muna jin ka, muna jin ka.
Ina gaida Bilyaminu.
Na'am.
Ina gaida Muhammad, ina gaida babana da mamana da ɗan uwana gaba ɗaya, kuma ɗan uwana na jihar Kano.
Na'am, masha Allah.
To insha Allah. Allah maimaita mana.
Amin ya Allah. To muna godiya sosai Malam Muhammad. A Malam Bukhari, ka ce shirin sallah ba lokaci ɗaya ake yin shi ba, ba kuma rana ɗaya ake yi ba. Kamar da me da me da me, ƙila wajen siyo raguna ko wajen wasu abubuwa da makamantansu a matsayinmu na ɗalibai ko wani abu makamancin haka. Shin dama ɗalibi yana layya ko kuma yana ɗaukar wasu dogon lokaci domin ganin ya yi shirin sallah ko kuma wani abu?
Eh, gaskiya dai ya danganta ga lokaci kuma.
Hello?
To ga wani akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, dawa muke magana?
Kana magana da Isa daga Najeriya.
Masha Allahu, Malam Isa, barka da shigowa shirin Barka da Sallah.
Barka da warhaka.
To wannan dama ce gare ka da zaka isar da saƙon barka da sallah ka a taƙaice ga 'yan uwa da abokanan arziki.
Okay.
Na'am.
Wa alaikum salam.
Malam Isa, ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka sai ka ji mu a wuri ɗaya.
Kana magana da Isa daga Najeriya.
Malam Isa, sauti yana dawowa.
Ok, to na rage shi.
Yauwa.
Ko kuma ka yi nisa da akwatin talabijin ɗinka sai ka samu damar yin magana cikin kwanciyar hankali.
Eh, na yi nisa da shi.
Bismillah, muna tare da kai.
Eh, to ina gaida mahaifina wanda a halin yanzu yake ƙasar Saudiya.
Na'am.
Sannan ina gaida babban yayana wanda shi ma a halin yanzu yake ƙasar Saudiya. Ina gaishe da yayana Akelu, ina gaishe da Faisal, sannan ina musu barka da sallah.
Na'am. Na'am. Babu wani ƙari?
Sannan ina yi ma mahaifiyata barka da sallah da yadikona da ƙannena Maryam, Abdullahi, Jafar, Umar, duka da fatan sun sallah lafiya.
Masha Allah. To masha Allahu, Malam Isa.
Sannan ina ma Afirka TV addu'a, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara bunƙasa.
Amin.
A gode sosai.
To muna godiya sosai da wannan fatan alkhairi da kai mana da kuma sauran al'umma da ka isar da saƙon gaisuwar barka da sallah, da fatar saƙo ya isa inda aka isar da shi. Na'am, Malam Bukhari.
To Malam Husaini, ina tare da kai.
Ta ɓangaren shirye-shirye.
Yawa, ta ɓangaren shirye-shirye gaskiya bambancin da muka samu tsakanin gida Najeriya da nan ƙasa ta Sudan, za mu iya cewa akwai bambanci ƙwarai da gaske.
Sosai na shagulgulan sallah da makamantansu.
Na shagulgulan sallah da makamantansu. Ta musamman ma misali lokacin da muke Najeriya.
Salamu alaikum.
To ga wani akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Da Malama Zainab ne daga Najeriya.
Malama Zainab, barka da shigowa shirin barka da sallah na Africa TV.
Barka. Barka ka dai. Mun ga ana shirin barka da sallah ne.
Wannan dama ce gare ki. Na'am, ana yin barka da sallah kuma dama ce gare ki da zaki isar da saƙonki na barka da sallah.
To shi To shi da ta muke yi wannan lambar ne ake kira, to kuma a ce ba shi ba ne ko?
Wannan lambar ne ake kira na kowane shiri insha Allah.
To kuma ga shi muna kallo amma kuma ku ci ɗaga mana ba shi ne ke.
A'a, ba haka ba ne Malama Zainab, akwai cinkoso a cikin.
Yau to mun ji gashi nan an wa alaikum salam.
Na'am, Malama Zainab, a rage sautin talabijin yana dawowa. To Malama Zainab ina ga ta kira ne domin ta yi ƙorafi.
To ba laifi
To muna godiya Malama Zainab da fatan alkhairi da kuma ƙoƙarin kira da aka yi, kuma insha Allahu ta'ala za a ci gaba da kasancewa tare da ke a cikin sauran dukkan shirye-shiryenmu, da fatar za a yi haƙuri kuma a jure wajen kira kamar yadda ya kamata. Malam Bukhari, ina so ka kai matuƙa ne ko kuma ka tike wajen maganarka.
Malam Husaini. To shi kenan, na gode da wannan babbar dama da ka bani. Yauwa, lokacin da muna kamar ƙasa Najeriya, ɗaya daga cikin manya-manyan bambancin da muka samu a lokacin da muka zo Sudan, yauwa, mun tsinci kanmu a matsayin ɗalibai a rayuwa ta ɗalibta.
Na bukukuwan sallah. Ta ƙara canzawa.
Yauwa, ka gani basani kuma baya lokacin da kana gida baka da misali baka
Na'am. Matsalar wani abu komai kai yi maka za a yi.
yauwa gaskiya da wannan, sai kuma cewa misali kaga a nan zai iya yiwuwa wata sa'in za a samu ma jarabawa wadda za ta gudana sati ɗaya da sallah. To wata sa'in babban burinka ko kuma raninka.
Na'am. Ba wato dai in na fahimci ka, ɗalibi dai bai da dai wata cikakkiyar dama ko kuma walwala da zai gudanar da shagulgulansa na sallah.
Gaskiya yana da ita, amma babbar cikakkiyar damar da ya fi samu shine lokacin da ya samu dama ta zangon karatunsa. Idan zangon karatunsa ya zo da cewa ya gama jarabawa kafin sallah, to hankalin shi zai natsu kuma ya rakaza wajen sallah, bukukuwa na sallah da kuma shirye-shirye.
Tamam. Zan sake dawowa gare ka domin mu ji kiran da ya kamata a yi ga matasa domin kare kawunansu akan wasu al'amura, musamman a irin waɗannan kwanuka na sallah da suke tsintar kansu a ciki.
Mm.
Wasu suna amfani da wannan dama domin jefa kawunansu cikin halaka ko kuma jefa kawunansu cikin wani hali.
To
Amma bari in koma zuwa ga Ammar Habib domin shi ma na san ka san Bakano. Tun da aka datse shi ɗazu an ce wai ya ce wai ina gaishe da Kanawa duka baki ɗaya.
Bakano ba.
Wai kuma sai ya dawo yana so ya lissafo ɗaya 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 ɗaya.
Eh, gaskiya ne.
Kada in haɗa ka da shi.
To shi ke.
Bari inda ka san an saba. Malam Ammar,
Malam Hussaini, barka da rana.
an yi sallah lafiya?
Lafiya ƙalau.
Har ila yau dai yau take sallah.
Gaskiya ne.
To, za mu so mu ji wani shiri na musamman ko kuma waɗanne irin shirye-shirye aka yi domin fuskantar wannan rana ta sallah da makamantansu.
To alhamdulillah, Ita dai wannan rana mai albarka, kusan zan ce shirye-shiryenta kusan duk guda ɗaya ne, kowa shi yake yi. Babban shiri shine na farko dai mutum idan ya tsinci kansa a wannan rana ta farin ciki, shine na farko ya gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wajen zuwa masallacin idi da yin kabarbari da addinin Musulunci ya tanada. Sannan bayan wannan, in an dawo daga idi, abin da ya kamata shiri mutum na biyu da ya yi ƙoƙari ya sada zumuntarsa. Domin cewa wannan rana ce ta sada zumunci, rana ce ta farin ciki, ranar da za ka shigar da farin ciki zuwa ga ɗan uwanka. Kuma wannan rana rana ce wacce ba wai farin ciki kawai za ka yi ta ba, rana ce ta ibada. Babban makasudin da ya sa na ƙara jaddada zumunci a nan shine da akwai waɗanda za ka ga wannan wata babbar dama ce da za ka haɗu da waɗanda suke nesa da kai. Wani za ka ga ya yi nesa da kai, amma idan ya kasance ranar sallah za ka ga ya zo kusa da kai. Masalan kamar yanzu mu nan a ƙasar Sudan akwai wanda za ka ga sun kasance a nan misali babban birnin Khartoum, amma daga lokacin da sallah ya za su yi ƙoƙari su koma gidajensu domin su haɗu da 'yan uwansu. Wani an yi wata 3, 4 ba a gan shi ba, amma lokacin sallah ya ba da dama mai a sada wannan zumunci. To ya kamata 'yan uwa a yi ƙoƙari a dage zantse wajen sada To a zage dantse.
zage damtse.
Yawwa, ka san Yawwa.
Hausar ta gudu.
Amma Hausar tawa in ji Larabawa na ce fusaha ne.
A'a, ta gudu dai. Kai dai ka ci gaba, a zage damtse.
To shi
Na san wani zai kira, zai kuma kare ka, zai dan taya ka abun nan, amma dai muna sauraron duk wanda zai kira insha Allah.
To ya kamata kam a yi ƙoƙari a zage dantse wajen zumunci, domin cewa zumuncin nan kada mu manta ba wai abu ne na ra'ayin kai ba ko ƙashin kai. Zumunci Allah Subhanahu wa Wanda ake so, yauwa.
Kuma isar da shi ga wanda ake so.
Zumunci Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ya umarce mu da mai zumunci cikin Alkur'ani mai girma. Sannan idan muka dawo cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, zumunci wanda abu ne wanda yake mai ƙarfi kuma mai girma. Kaɗan daga ciki, duk wanda yake a wannan zamani akwai muna neman abubuwa da yawa, ko in ce dukkanin muna neman abubuwa da yawa. Wani yana neman arziki, kowa yana son arziki. Wani yana neman aljanna, dama ita muka zo duniyar nema. To hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi asarihi falyasir rahimahu. Duk wanda yake so a yalwata masa a cikin arzikinsa, sannan kuma ya ɗan samu daɗi na ɗan shekaru ko na Malam Husaini ne, ko da dai bai cike ba,
Tsawon shekaru. Wanda ya shekaru na yanzu ai
a ɗan daɗa masa abin nan, to aka ce ya sada zumuntarsa.
Bai yi komai ba.
To kaga kenan idan muka yi la'akari da wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga zumunci abu ne wanda yake ya kamata mu riƙe shi. Zaka ga da yawa mutum yana wahalar da kansa akan neman kuɗi kaza kaza, amma akwai wasu abubuwa da ya kamata mutum ya gyara a cikin rayuwarsa, sai kaga harkokinsa sun tafi daidai kuma yana samun abubuwan da yake so. Sannan a ɓangare na biyu, wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama wani aiki zai shigar da shi aljanna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dai na farko kai imani da Allah, sannan me ka tsayar da sallah, sannan ka ba da zakka, sai ya ce kai zumunci. Wato zumunci idan mun fuskanta kenan ɗaya ne daga cikin ayyuka waɗanda za su kai mutum zuwa shiga aljanna.
Wanda to Malam Ammar, a gurguje misali saboda yanayi na lokaci, ya kamata a matsayinmu na ɗalibai mu isar da zumunci ga 'yan uwan mu juna?
Wato alhamdulillah.
Tunda wani zai ga cewa da shi da ɗan uwan shi ɗaki ɗaya suke ko kuma cikin makaranta ɗaya suke, amma a cikin rabin minti saboda lokaci.
Malam Hussein, To na ji daɗin wannan tambaya taka. Shi zumunci kamar yadda wasu suka ɗauke shi, zumunci ya kasu daban-daban. Kuma mu ƙara godewa Allah da ya ba mu damammaki yanzu na yin zumunci da yawa. Kuma zumunci ba wai dole sai wanda yake nesa da kai shine in kai zumunci, dan kusan haka muke ji. Wani yana jin sai wanda yake nesa idan ya gaishe shi ko ya abin nan shine ya zumunci. A'a, amma zumunci wanda kuke tare da shi ma a ɗaki misali, za ka iya sada zumuncinsa. Na farko me ake nufi? Wasu sun ba da ma'anar abin da ake nufi da sada zumunci, wasu suka ce ka shigar da farin ciki ga ɗan uwanka. To kaga kenan ko da wanda kake kusa da shi ne, ku gaisa, kai mai fara'a, Zai kasance ka sada zumuncinsa. Sannan
To Allah ya bamu ikon sadar da zumunci yadda ya kamata.
Amin.
Malam Bukhari, daga ƙarshe wani kira gare ka ko kuma godiya saboda yanayi na lokaci?
To gaskiya dai kira na, babban kira da zan yi shine ga matasa 'yan uwanmu maza da mata, musamman a irin wannan ranaku ɗaya, biyu ko in ce uku ga sallah. Wasu suna amfani da wannan damar saboda samun su iya ƙoƙarin su sada zumunci da kuma ayyuka na alkhairi. Musamman wasu sukan bar garinsu su je wani gari, wani ma yakan bar ƙasa.
Ziyarce-ziyarce.
Ziyarce-ziyarce.
Makamantansu, na'am.
To wasu kuma daga ciki sukan yi amfani da wannan dama su samu misali rana ta holewa ko a ce rana ta freedom. Saboda wata
Samun wani damar cin gashin kai ko wani 'yanci.
Yawwa. Gaskiya ne. To wasu na amfani da wannan damar gaskiya, wanda kuma yawanci duk kulawar iyaye, misali aka ce kai ke da misali dai yanda
Wato kana dai kira ga iyaye kenan a ba da kula ta musamman 'ya'yaye.
a ba da kula ta musamman Kawai da ake ba da wance a ƙara.
Na'am, to muna godiya sosai. Saboda yanayi da lokaci bari mu rufe a nan ko kuma mu dasa aya sai idan Allah ya ba mu ikon dawowa wani lokaci. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan za mu dakata da ku a cikin wannan shiri na musamman, shirin Barka da Sallah, wanda muka gabatar muku ya zo muku kai tsaye ta akwatunan talabijin ɗinku daga wannan tasha taku ta Africa TV 3 a daidai wannan lokaci. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka domin ganin wannan shiri ya zo muku tangaram ta akwatunan talabijin ɗinku, godiya ta musamman ga dukkan masu kallonmu da suka kira da waɗanda ma ba su samu damar kira ba suke da niyya. Allah ya maimaita muna, Allah ya maimaita muna, Allah ya maimaita muna, Allah ya karɓi ibadunmu. Sai kuma baƙin da muka bakunta, Bukhari Balarabe Yusuf da Ammar Habib Mustapha Bakano, Bakanon Sudan, wanda muka bakunce su a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana ta sallah. Ni naku da na jagoranci shirin na gabatar, Hussaini Bashir Ahmad, nake cewa mu kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kullu amin wa antum bi khair. Assalamu
Wa alaikum salam.